Abin da har yanzu al'umma suka kasa ganewa guda ɗaya ne, su siyasar daular musulunci ne ba za ka taɓa gane mata ba. Duk iya zurfin tunaninka a siyasar da suke da ita yanzu a duniya, baka sai gane mata ba, baka sai gane mata ba, na rantse da Allah. Saboda wani system da suka yi bayan wajen wata 2 da wani abu ana ajiye da ainihin jisman, kamar gangar jikin Shahid Alkhamini a yanda suka ce haka ne. To da aka tashi kuma gurin binnewa, sai ya zamana dukkan wani shugaba da zai zo wannan guri jana'iza kenan, zai zo kabarin Alkhamini. To idan suka tashi fa, ayar Alkur'ani suke sa masa, wacce ta yi daidai da irin siyasarsa, wacce kuma ta yi daidai da irin halayensa, wacce kuma ta yi daidai da irin tafiyarsa, wacce kuma ta yi daidai da irin yadda yake mulkin ƙasarsa. Haka suka yi. Haka me yake nufi kai ana ka tunanin kai saboda musulunci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iran kai, ai mutanen da kawai kalli su kawai al'umma, wallahi kawai kalli wannan mutanen Farisawa ba. Salman al-Farisi kenan ai, Annabi ya faɗe su ai, Farisawa ne ai, ba su da wasa ai, ba su da wasa, kuma har yanzu suna nan akan bakansu. Mu maganganun da muke ni so biyu ana wannan dina ana neman gargaɗi akan wannan maganar. Shi yasa za ku ringa jin da za ku kuka ji daga baki ɗaya suna ɗauke wuta. Sai na zauna, na samu dama na bawa, na zauna da iyali na in huta ni ma, kamar yadda yanayin yadda na an sun samun ido su suke duk yanda za su kama ni da wani laifi. Ba wai ɓangaren daular musulunci ba fa, ɓangaren Yahudawa fa, ɓangaren Yahudawa so suke su kama ni da koya yake. Saboda wannan wanda na ta yi da baya na ta faɗa abubuwan da suke faruwa da aka zauna aka ce to an yafe min, amma na gaba kuma in yi a hankali, na gaba in yi a hankali. Musamman bidiyon da ya daga hankali, bidiyon da na je Hormuz, na je na ɗauko wannan bidiyon, ashe kuma na hau kwale-kwale na shiga ciki a irin masu kamun kifi ɗin nan, ko ba a yi sati ba a gurin aka kawo farmaki. Shine aka kawo wannan jirgin ruwan nasu mai na leƙen asirin ƙasa, mari kenan, wanda yake tafiya ta ƙarƙashin ruwa. Abinda kuma duniya bata gane ba shine, idan na faɗi wata magana, ina jin da daman ku a cikin wanda za su ji wannan bidiyon, 30% za su iya yadda da maganar, 70% ba za su iya yadda da wannan maganar ba. Ko kun san da cewa a cikin sojojin daular musulunci akwai kifaye? Wallahi suna da kifaye sojoji, sun ba su munanan munanan training. Kifi ɗayan nan, kifi ɗayan nan, kifi ɗaya wanda ka san zaka je ka siya ka a soya ma ka ci, to wallahi billahi lazi suna da sojoji kifaye. Sunan kifin dolphin. Wannan kifin wanda zaka Turawa suna wasa da shi, wanda shine kifi guda ɗaya a duniya wanda yake da yana da zaka, yana da ƙwaƙwalwa mai kyau, kamar yana son ɗan adam, sannan kuma yana taimakawa ɗan adam. Ko da ɗan adam ya gani a cikin ruwa zai mutu, yakan ƙoƙarin ya ga ya ciro shi. Shi wannan kifin yana da alaƙa da bashar, yana alaƙa da bani adam. To wallahi suna da sojoji na wannan kifayen, suna da wannan sojojin. To ta yaya aka yi masu kori waɗannan manya-manyan jiragen su Abraham Lincoln, su USS menene, Harry Truman ne ko wane ne, da USS George Bush? Ta yaya suka yi musu raga-raga? Ai siyasar waɗannan mutanen sai su kuma duk wani mataki da daular yawancin ƙasashen suka ɗauka a kansa, su sun iya dafa. Suna nan fa akan bakansu cewa in dai zaka wuce sai ka biya wannan kuɗin, kuma Nasara da Yahudu ba su isa su juya su ba. Sannan kuma duk wata ƙasa da take goyon bayan su, musamman Lebanon, ba isa a taɓa ta ba. Ba in aka ƙare ƙyare, in aka tsayar da yaƙi da ita daular musulunci, to ba isa a koma kan Lebanon ba. Ko kun san ajiya Hofin me suka yi? Abubuwan su ma da suka yi manya ne ai, kayan aiki ne da su ba gurin su. Wallahi a rufe Hormuz ta can gurin, ta nan gurin kuma su rufe Babal Mandab. Kaga kun ga babu ta ba shiga kenan. Yanzu ina ciwon din yake, ina surutun sa yake, ina maganganun sa yake? Yanzu ya koma kan Afirka, ya koma kan Afirka. Musamman mu nan ana nan ana ta yi mana da abin dai, Allah ya kiyaye kawai.
Ƙasar North Korea, wato Kim Jong-un, ya tabbatarwa da ƙasashen Larabawa, wato Middle East, lalle lalle su goya wa ƙasar Iran baya. Idan kuma har sun ƙi, to lalle lalle za su dawo wata rana su gane cewa ƙasar Isra'il ɗin wadda take tinƙaho da nuna isa da cewa ita ƙasa ce wato mai ji da kanta, wato babbar ƙasa, to za ta kasance babu ita, an shafe ta, ba su da makama kenan. Don haka tun wuri Su riƙe Iran, su kama Iran hannu bibbiyu, ya zamto dukkan waɗansu al'amuransu ya zamto suna tare da Iran. To Allah ya samu dace. I following, I liking, I sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun gode.
To jama'a, ina 'yan uwana 'yan karkara? Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar bikin bunƙasa karkara ta duniya. A matsayinka na ɗan karkara, wanne ci gaba kake ganin karkara ka ta samu? Wanne bunƙasa ta samu? Wanne irin alfanu ta samu zuwa yanzu? Idan kuma bata samu ci gaba ba, wanne irin naƙasu karkara ka ta samu? Ni dai a karkara ta akwai naƙasu. Na farko, ba mu da hanya daga Fulatan zuwa Yanoko zuwa Barbaji har Kwanar Jajaye. Mu karkararmu tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau har yanzu ba mu iya samun wani abin ci gaban da za mu iya nunawa na a zo a gani, da za mu iya cewa wannan abin an yi mana shi na gwamnati ne. Sannan makarantarmu a yanzu haka wata akwai ajujuwan da ko rufi babu, balantana abin zama. Karkararmu tana cikin karkarar da muke ganin cewar mun samu koma baya a wannan karnin, musamman mulkin Rabiu Musa Kwankwaso tun daga 2011, mulkin Ganduje, mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk ba su amfanar da mu komai ba. Jama'a, kai taka karkarar wanne irin alfanu aka samu? Ni dai karkara ta bata ci gaba ba. Daga 2011 zuwa yanzu karkara ta ta ci baya. Hatta wutan NEPA da mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ɗauka ya kai mana ƙauyen mu, tamu karkarar, tun saukarsa 2011 da Allah ya kawo ibtila'i na iska, falafalai suka faɗi, har yanzu ba mu ga wuta a ƙauyen mu ba. Har yanzu karkarar mu tana nan a matsayin ba ma ta san wannan zamanin ya canza ko kuma da gwamnati ko da wani abu ba. Mu dai ba mu ci gaba ba. Kai taka karkarar kun ci gaba ko kun samu kuma baya? Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.